Azim. ‘Yan uwa masoya, masoyan Gausi, masoyan Shehu Ibrahim da kuma dukkan masoya Annabi Muhammadu, muna gode ma Allah da ya yi mu cikin al'ummar fiyayyen halitta, al'umma Annabi Muhammadu, kuma ya zaɓe mu, ya sanya mu cikin masoya waliyai waɗanda Allah yake ba su garanto na allazi ala inna auliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanu. Su waliyai in sun zo mutuwa ba su da tsoro wajen mutuwa, duk wannan firgicin. Kuma ranar alkiyama Allah ya ba su garanto ba za su yi baƙin ciki ba ranar da masu baƙin ciki suke yi. Mabiya waliyai su ne mutane na haƙiƙa da hadisai ingantattu na manzala suka yi bayaninsu. To ya za ka yi ka zamo daga cikin wannan jama'a? Ba kira ba ne, ba ruɗu ba ne. Shi wanda kake cewa kana bin sa kamar yadda umarnin Allah, wata bi sabila man anaba ilayya, shi wanda kake bi ɗin, menene usulubi ko tsarin da ita ho har ya samu i zama waliyin Allah? Ɗan ƙaramin misali, kamar mu mabiya Shehu Ibrahim, wane ne Shehu Ibrahim? Shehu Ibrahim wani irin bawa ne da Allah ishi ya yi masa waɗansu irin baiwa ta musamman, wanda a baiwa Allah yau Shehu Ibrahim baiwa ta abubuwa daban-daban, amma dai a baiwar da ya fi shuhura, kowa ya fi saninsa, shine baiwar ƙaunar manzon Allah da bin manzon Allah. Menene son manzon Allah? A same ka akan gwadaban manzon Allah. Yana gaya wa duniya cewa tara kulli maf'uli bi fi'li Muhammadin ya haki fi'ali fi'alu. Ni duk aikina da kake zaka gan shi irin aikin Annabi Muhammadu ne, kuma aikina yana kwaikwayon aikin Annabi Muhammadu ne. Saboda haka lalle ne ashe kaga wajibi masoyin Shehu Ibrahim a same shi ɗanfare da abin da Shehu ya zo shi. Kamar mutum ne ce ni masoyin manzon Allah ne, me ake so a gan shi? A ga ɗabi'un manzon Allah a jikinsa. Wannan ita ta nuna kai masoyin manzon Allah ne. Saboda haka kar ka zama masoyin Shehu Ibrahim ɗan tamore kawai. Me ake nufi ɗan tamore kawai? Da inda ta kwana sha ne. Wannan baka zama almajirin Shehu ba, domin yana tambayar duniya, aina muridi minkum, waye muridina ne a cikin ku ne? Ya ce muridinsa ya fi jazzai ba wahala. Saboda haka ba kowa ne yake cewa shi muridin Shehu ba ne. A'a, wanda yake kan abin da Shehu Ibrahim yake kai shine muridin Shehu. Saboda kar ka zama ɗan tamore, a baka zuwa yi sallah ka ce kai baka san kuma wai ai sallan ma hijabi ce. To ta ina? Je ka bi tarihin Shehu Ibrahim. An gaya mana cewa Shehu Ibrahim daidai da rana ɗaya bai taɓa barin sallah ba. An gaya mana cewa a ƙarshen ma rayuwarsa Shehu an hau an zo za a yi sallar Juma'a, saboda yanayin jikinsa ba shi da lafiya, an ce ana tunanin Sayyidi Ali Sisa shi zai sallar Juma'a. Kawai sai suka ga Sayyidi Ali ya zo ya zauna, sai aka ce to Shehu ne kenan. Shehu ya fito a wannan daddafan haka, aka ce an ɗora shi akan mumbari, yana cikin huɗubar ma an ce sai ya faɗo. Ya faɗo, kaga in iri na ne rarrauna sai a ce a kai shi, amma kai shi gida. An ce haka Shehu Ibrahim ya ce a mai da shi sama, aka sa man kujera ya hau kai, ya ƙarasa huɗubar, ya sauko. Bayan ya sauko iya mutane sallah. Wannan ta nuna maka koyi da sunnar manzo Allah da aka gaya mana sallarsa. Manzo Allah ya dafa Sayyidina Ali da Sayyidina Fadl, ko ya taho a haka dabo aka daddafo aka zo aka yi sallah. Wannan Shehu Ibrahim din kai zaka ce ba za ka yi sallah ba, kai almajirin Shehu Ibrahim ne, akwai matsala. An gaya mana akwai wani bawan Allah da tsakiyar rana za a tafi masallaci, a tsakiyar ranar nan Shehu Ibrahim ita a mota, sai aka ce sai ya tsaya, ya ce a shigo. Wannan mutumin yana shigowa motar nan, da ya ji ɗan iskar motar ne ɗan nutsu, sai jazaba ta kama shi, ce Shehu, dan Allah ina roƙon alfarma a wajenka ran alƙiyama. Ya ce me alfarmar da kake so in maka? Sai ce dan Allah ran alƙiyama kai min irin wannan ka tafi da ni. An ce Shehu Ibrahim ya ce to in kana so in tafi da kai in ganka akan hanya irin yadda na ganka yanzu. Kaga idan baka kan hanya akwai matsala.
Kar ka yadda ma'arifarka bata tashi ba sai akan mace, ma'arifarka ba za ta tashi ba sai akan sallah, ma'arifarka ba za ta tashi ba sai a shaye-shaye. Wannan abin akwai matsala. Ya ce mana lahu ainu alafin min alhujub shahidan tahayyara fihi qadilul mutahassisi. A duk dubdawa Allah ne da hijabi 70,000. Ainun din suka ce 70 din ce, waɗansu suka ce a'a, ba 70 ba ce, ainun din ne 70, ya'un din nawa ce? A 10. Suka ce ne nunin 40. Kaga yana duk kiftawa Allah yana da hijabi 100,000 da wajen 50 kenan. To hijabin nawa ka keta? Duk motsin da za ka yi akwai hijabin da Allah yake dan ya ɓuya a jikinka. A'a, baka san keta hijabi ba sai a mace ko sai a fasa sallah, to akwai matsala. Yanzu za ka iya ɗaukan kwatancan ka kwatanta ka ce Shehu Ibrahim ya sha giya, ko za ka kwatanta Shehu Ibrahim ya sha mu? To mu a ɗariƙan mu ma ce aka mai shan taba ma kar a bashi. To ina ka samo shaye-shaye? Wannan jama'a, mu daure masoya, mu daure. Idan jazuba ce, to a da a yi suluki. Wajibi idan baka da suluki ka baka tare da Shehu Ibrahim ba, kuma ma'arifar da za ta nuna maka wai ta ce a'a, za ka je ka saba ka ƙi yin sallah, ko kuma ka je ka yi zina, ko kuma a ce ka ɗau wani abin shaye-shaye wai ya halatta. Kuma waɗansu sukan ce wai idan kana yin salatal fati wai ladanta wai ya fi ƙarfin ka zamuna haka kawai, in ba wannan wai zunubin kuma sai wani bala'i ya afko maka. Anya wa'annan ba su san Allah ba, ba su san Allah ba. Rahaman Allah shikenan ta yi, shikenan mutum ya fi ƙarfinta kenan. Da haka muna kira ga 'yan uwa sadatu masoya, a daure a dawo abu shehu. Wanda yake da shehi ya je i ƙara bin shehinsa ya gaya shehinsa yake. Wanda ba shi da shehi, wajibi ya je ya samu shehi. Wani yana da shehin, ko zuwa ziyarar shehin baya yi, ta ina zai kwana da biyarsa? Allah ka bar mu da Shehu Ibrahim, Allah ka sanya mu cikin masoya shehu dan alfarma. Allahu salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal katimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Salatan.